Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai maganganu da yawa da suke yawo a social media da kuma mutane da dama a Nijar da suke kiraye-kiraye ga gwamnati da ta yi ƙoƙarin kama Mahamadou Issoufou. Mahamadou Issoufou yana da magoya baya sosai, kuma Mahamadou Issoufou idan yana da wani laifi da ya cancanta a kama shi, gwamnati ta san abin da take yi. Amma wasu mutane su keɓance shi shi kaɗai. Wannan ba daidai ba ne a keɓance shi shi kaɗai. Ana cewa a kama shi, a kama shi. Wannan abu ne da zai kawo rashin jituwa tsakanin 'yan ƙasa. Akwai mutane da yawa da suke kiraye-kiraye masu ma'ana, akwai kuma waɗanda kawai son rai ne. Gwamnati in ta ga ya dace a kama Mahamadou Issoufou, za ta kama shi. Sannan kuma ba shi kaɗai ba ne ɗan siyasan da ya mulki Nijar. A Nijar akwai manyan jigajigan gwamnati da 'yan siyasa waɗanda aka yi su da yawa a ɓangarori da dama na ƙasar. Su don me ba a kiraye-kirayen a kama su? Ko su wankakki ne da sabulu? Kowa yana da irin nashi laifi. Don haka a bar gwamnati ta yi aikinta. Sojoji sun karɓi mulki, a bar su su yi aikinsu. Ya fi cewa a yi kiraye-kirayen a kama Mahamadou Issoufou ko a yi zanga-zanga a kama shi. Idan mutane magoya bayan shi su kuma suka ce za su yi zanga-zanga a kama su wane fa. Wannan abubuwa duka ya kamata mutane su riƙa sara suna duba bakin gatari. Kar su zo su kawo abubuwan da ba su dace a ƙasa ba. Babban arzikin da Nijar take da shi shine zaman lafiya tsakanin ɓangarorin ƙasar duka. Nijar ba ta san wani abu mai suna faɗa na ɓangaranci ko ƙabilanci ko wani abu mai kama da haka ba. Duk ƙabilancin da ake yi abubuwa ne da wanda ba su san ciwon kansu ba.